Sanki Ne Sanadi. Babi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim. Watsar da takalmin tayi a gefe, ta shiga zaro ragowar kayan da ke ciki. Zaro ido tayi, "Meye wannan?" Tana magana ne haɗe da ɗago hijab. Da mugun mamaki Ansar yake kallon ta. "Ban gane meye wannan ba. Ke baki da idanu ne?" Ya ƙarasa maganan cikin ɓacin rai. Zuhura kuwa ko a jikinta, sai ma jefar da hijab ɗin da tayi. "Ya Ansar, ba zan ɓoye maka ba. Ni bana saka irin waɗannan kayan. Duk wata sutura mai nauyi bana shiri da ita, saboda bana son zafi. Shi yasa tsakanina da hijabi sai in zan yi sallah. Bana saka Arabian gown. Ko last year da Daddy ya je Makka ya siyo mana Arabian gown, ni nawa Anal na bawa, domin a nan gidan ita kaɗai ce take saka irin waɗannan kayan." Tun lokacin da ta fara magana Ansar yake mata kallon mamaki da takaicin wai yaushe kan notin kan Zuhura ya kwance ne. Ganin yanayin da yake ciki yasa ta taɓe baki tace, "Ni ina mamakin anya kuwa waɗannan tarkacen a UK ka siyo su? Domin kwata-kwata ba su yi min kama da kayan da suka fito daga UK ba." Ran Ansar ya ƙara ɓaci, ya shiga girgiza kai. "Ya ishe ki Zuhura, na ce ya isa haka nan," ya faɗa cikin tsawa da tafarfasar zuciya. "Waɗannan kayan su na ga damar siya miki. Tunda ba za ki iya amfani da su ba, sai ki ba wa Naziya. Ba wai ki dinga kushe su a gabana ba." Taso mishi tayi kamar zata cinye shi ɗanye. Sam babu ladabi balle ɗa'a. Ta fara magana, "Kai wane irin mutum ne ya Ansar? Daga na ce bana son waɗannan tarkacen shine zaka rufe ni da masifa? To ni wallahi ba uban da ya isa yayi min dole." A tsorace Ansar ya miƙe tsaye, jikin shi har wani mazari yake. Idanuwan shi sun canza kala zuwa jajaye. Ji yake kamar ya wanka ta da mari. Tsaki ya ja ya juya cikin ɓacin rai ya fice daga falon. Zuhura ta bi shi da kallon banza. Daga bisani ta dawo da ganinta akan tarkacen da ke zube a gabanta, kamar yanda ta laƙaba wa kayan suna. Ta ja tsaki ta soma magana ita kaɗai. "Lallai ya Ansar ya zo min da sabon bidi'a. Yanda ko a BUK ake buga misali da wanka na, shine zai kwaso hijab ya kawo min. Kalli waɗannan zumbula-zumbulan rigunan. Allah ni ba abin da zan yi da su. Ko aure na yi ba zan iya amfani da waɗannan kayan ba. A ganina waɗannan kaya ai sai class ɗina ya zube idan na saka su. Ko Naziya da take ƙanwata ba ta saka irin waɗannan kayan ba sai ni?" Ta ja tsaki, ta ƙara jan guntun tsaki, ta shiga tattara kayan tana cusawa cikin trolley. "Amma zan kaiwa ta ijiye wa Anal tun kafin wani ido ya gani. Handbags kaɗai zan ɗauka. Hatta shoes ɗin nan Anal zan ba saboda size ɗinta ne." Ta rufe zip ta ja trolley ɗin ta nufi compound ɗin kai tsaye. Ɗakin da aka ware wa mai gadi da matar shi. Amma na zaune Zuhura ta shigo janye da trolley. "Zuhura, ina zuwa na ganki da ƙaton akwati? Ba dai balaguro zaki yi ba?" Cewar Amma kenan tana kallon Zuhura. Sai da ta taɓa baki ta ce, "Ba inda zan tafi Amma. Ya Ansar ne ya kawo min kaya, ni kuma ba su yi min ba. Shine na kawo wa Anal." "Masha Allah, Anal ta sha godewa," Amma ta faɗa tana janyo trolley ta zuge zip. Ta shiga fitowa da kayan da ke ciki. Zaro ido ta yi, "Kai kai kai Zuhura, kayan nan ba su yi yawa ba kuwa?" "Ba su yi ba Amma, bana da buƙata da su. Na kuma tabbata Anal tana buƙatar su. Ki ijiye mata ta dinga amfani da su. Kin ga waɗannan handbags ɗin?" Tana magana ne haɗe da ɗago handbags ɗin da ke riƙe da hannunta. "Bayan su bana buƙatar komai daga cikin tarkacen nan. Hatta da akwatin na bar mata ta dinga saka kayanta ciki."
Amma ta shiga zuba wa Zuhura godiya. Da sauri Zuhura ta daka mata birki ta hanyar cewa, "Haba Amma, wannan godiyan yayi yawa. Anal fa ƙanwata ce. Yanda nake son Naziya haka nake son ta. Allah ne yayi nufi ba za mu fito ciki ɗaya da ita ba. Ke kanki shaida ce da irin ƙaunar da muke mata." Amma ta gyaɗa kai. "Shi yasa a koda yaushe muke gode wa Allah da ya haɗa mu da mutanen kirki irin ku. Mun gode, mun gode Zuhura. Allah ya saka da alkhairi." "Amin Amma, ni zan koma cikin gida. Na san da Anal ta dawo ita ma sai ta zuba mini buhu-buhu na godiya." Ta ƙarasa maganan tana dariya. Ita ma Amma darawa ta yi. Zuhura ta juya ta fice, bata koma part ɗin Gireni ba, ta nufi nasu. Da ɓacin rai Ansar ya isa gida. Kwance yake akan sofa ya tsunduma tunani. Sabon yanayin da yake gani tare da Zuhura. Ya san Zuhura tana son shi fiye da son da yake mata. Amma me yasa daga dawowar shi zata fara kunno da matsaloli a tsakanin su? Wani irin ɗaci yake ji yana yawo a maƙoshin sa. Babban abin takaici da yafi komai ɓata mishi rai bai wuce matsatstsun kayan da take sakawa ba, da yanda take ƙoƙarin haɗa jikinta da nashi. A tsarin shi ya tsani mace mai irin wannan ɗabi'un. Ina ma Zuhura zata kasance irin yarinyar nan mai niƙaf da ya gani. Yana faɗar hakan a cikin zuciyar shi, gaban shi ya shiga dukan tara-tara. Tamkar zuciyar shi zata faso ƙirjin shi ta fito. Babu shiri ya miƙe zaune ya dafa saitin zuciyar shi. Ya lumshe idanuwan shi, hoton yarinyar ne ke karaƙi a cikin zuciyar ƙwaƙwalwar shi. Idon shi ya ware idanuwan shi, da sauri ya miƙe tsaye. Ya fara safa da marwa. Rashin mafita haɗe da rashin sanin ina wannan baƙon al'amarin nashi ya dosa yasa ya nufi ƙofar fita part ɗin Mom ya nufa ko zai samu natsuwa. 2 weeks later. A cikin waɗannan kwanakin da suka gabata Ansar ya fara zuwa office. He is always busy. Ansar mutum ne mai tsatstsauran ra'ayi kaman Controller Bashir Galadima. Abin nashi zai iya cewa gado yayi. Sam baya wasa da aiki. Duk abinda ya sa kanshi yakan yi tsayin daka har sai ya cimma burin shi. Daga cikin halayyar shi ya tsani raini. Shi yasa tun ranar da Zuhura ta zage shi ya ɗauke kafaɗar shi daga gidansu. Tsakanin shi da ita sai waya. Shima dan ta kira shi ne ta bashi haƙuri. Monday morning, Ansar ya fito daga conference hall yana sanye da dark green colour suit. Fitowar shi kenan meeting. Abdallah na damar shi, Ishaq kuma na hagun shi. Hannun shi ɗauke da tarin files sun saka Ansar a tsakiya. Wajen da zai sada shi da ainihin office ɗin shi suka fara zuwa. Ishaq ne ya fara wucewa gaba da sauri. Ya nufi office ɗin Ansar, ya saka keycard yayi pressing digit. Ƙofar ya buɗe, ya janye daga jikin ƙofar. Ansar da Abdallah suka wuce sannan ya bi bayan su. Ansar ya cire card ɗin jikin shi ya jefa wa Ishaq, yayin da Ishaq ya cafa rigar. Abdallah ya nufi fridge ya ɗauko musu soft drinks. A kasalance Ansar ya karɓi drinks ɗin haɗe da zaunawa kan sofa. Kurɓa ɗaya zuwa uku yayi ya ijiye. Abdallah ya zauna kusa da shi. Yace, "Ni a ganina bai kamata kayi saurin amincewa da buƙatar employees ba. Zaka ƙara musu salary, be especially mechanic union. Kar ka manta last month a dalilin sakarcin da sakacin su ya janyo mana hasarar ɗaya daga cikin engineers ɗinmu. Shine zaka amince da buƙatar su? Hakan zai basu damar cigaba da kawo maka ƙorafe-ƙorafe. Ko zaka yi ƙarin albashi, to ka ƙara wa manyan ma'aikata. Su ka share su kawai. You better think about this." Harara Ansar ya zuba mishi cike da jin haushi ya ce, "Na ƙi na yi tunani. Kai da ka sacen kuɗin kamfani."
Akwai abinda ya ce ka dawo da su? Ko kana tsammanin ban san cewa ka zari maƙudan kuɗi da sunan zaka yi ordering ɗin wasu engines ba? Tsawon shekara ɗaya kenan ba kuɗi ba engines. A bisa bincike da na yi, na gano cewa kashi 100% a mechanical union ba yanda kamfani ya tsara tun farko. Kuma each month kamfani yana fitar da waɗannan kuɗaɗen. A matsayinka na MD na wannan kamfani, ina waɗannan kuɗaɗen suke shiga? Abdallah ya shiga sosa ƙeya, alamun rashin gaskiya suka bayyana ƙarara a tare da shi. Ansar yayi murmushi ya dafa kafaɗar shi. Kar ka damu abokina, ranar farko da na fara bincike a kamfanin nan, na gano irin almundahana da kake yi wa Dad a kamfani. Ni ba zan ce ka dawo da kuɗaɗe da ka ɗiba ba, amma ina so ka ji tsoron Allah. Domin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, abubuwa uku duk wanda ya kasance a cikinsu to shi munafuki ne. Ko da ya kasance yana azumi yana sallah, ko da yayi hajji, ko da yayi umra, ko da ya ce shi musulmi ne, in dai yana ba da labari sai yayi ƙarya, idan yayi alƙawari sai ya saɓa, idan aka bashi amana sai yayi ha'inci. A cikin waɗannan abubuwan ba wanda baka aikata ba. Abdallah, tun kafin na zauna meeting da employees na tambaye ka adadin salaryn su, sai ka bani labari na ƙarya. Kafin Dad ya damƙa maka alhakin kula da kamfanin shi, sai da kayi alƙawarin zaka yi adalci, sai gashi ka karya wannan alƙawari. Gashi kuma kana cin amanar ƙananan ma'aikata ta hanyar rage musu salary kana zubawa a naka account. Shi yasa na yanke shawarar abokan zaluncin naka zan yi maganin su. Wannan ya kasance shine na farko na ƙarshe da zaka ƙara aikata irin wannan mummunan aiki. Kunya ya lulluɓe Abdallah ya sadda kai ƙasa, jikin shi yayi mugun sanyi. Ganin yanayin da ya shiga yasa Ansar ya kece da dariya. Ya miƙe tsaye haɗe da riƙo hannun shi. Tashi muje muyi sallah mu ci abinci. Ƙaramin ɓarawo, da can baka shirya wa zuwan irin wannan ranar ba ka fara sata? Jiki a saɓule Abdallah ya miƙe tsaye. Kayi haƙuri Ansar, na san na yi kuskure da kuma sharrin zugar accountant, domin shine ya yaudare ni akan wannan mummunan tafarkin. Insha Allahu daga yau na yi bankwana da zalunci, kuma zan dawo da wasu daga cikin kuɗaɗen da na ɗiba. Murmushi Ansar yayi ba tare da ya ce komai ba, ya nufi ƙofar fita. Abdallah ya bi bayan shi. Zuhura da ƙawarta Lubna, Libuty suka fito daga lectures, kai tsaye suka nufi wani wurin snacks da drinks suka yi ordering. Suna cikin ci Zuhura ta ce, "Wai kin san har yanzu mutumin ki fa fushi yake yi da ni. Tun faruwar wannan abu bai ƙara zuwa gidanmu ba. Ya daina kira na a waya sai in nice na kira shi. Wani abin takaicin ba yabo ba fallasa yake amsa min magana." Ta ja dogon tsaki. Libuty ta ja tsaki cike da takaici ta fara magana. Wai me Ansar Galadima ya ɗauki kanshi ne? Ko dan ya fahimci kin ƙwallafa ranki a kan shi ne shi yasa yake juya ki kamar waina a tanda? Bari kawai Libuty, gaba ɗaya na rasa inda zan jefa zuciyata na ji sanyi. Yaya Ansar yana min wulaƙanci. Babban abin da yake ƙara jefa zuciyata cikin waswasi, ko Yaya Ansar ya daina so na ne? Kenan ba ni kaɗai nake wannan tunanin ba Zuhura, ke ma kina yi. A rikice Zuhura ta ijiye robar fantar da ke hannunta ta waro idanu. Jikinta na rawa kamar wacce ta yi wanka da ruwan sanyi lokacin hunturu. Na shiga uku Libuty, ki bani shawara yanda zan gano wace alƙibla ya Ansar ya dosa, domin wannan abun ya fara rikita ni. Ke shaida ce akan irin masifaffen son da nake mishi. Rasa shi tamkar rasa numfashi na ne. Yatsuna fuska haɗe da taɓe baki Libuty ta yi.
Daga bisani tace, "Hanya ɗaya ce, ki ijiye girman kanki, ki kira shi kice kina son ganin shi da yamma. In ya zo kiyi mishi tsiye ya faɗa miki matsayin ki a wurin shi. Tunda ke kin riga kin saka wa ranki in babu shi bara ki iya rayuwa ba." Ajiyar zuciya Zuhura ta sauke, fuskar ta fal damuwa. "Ba laifi na ba ne Lil Beauty. Ya Ansar ne ya riga ya sangarta ni da soyayyar shi." To Allah ya sa kar yayi miki tawaye. Amin Lil Beauty, Zuhura ta faɗa cikin sauri. Ƙarfe 5:30 na yamma, Zuhura kwance a ɗakinta ta ciro wayarta daga cajin ta kira Ansar. Dawowar shi daga ofis kenan, ya fito daga bedroom yana ɗaure da tawul a waist ɗin shi. Wayar shi ta shiga ringing. Da hanzari ya nufi wajen da wayar take ijiye. Ganin Zuhura ce mai kiran nashi yasa ya saki murmushi yayi picking haɗe da karawa a kunnen shi. "Hello Zuhura, ya akayi ne?" Ya Ansar, ka manta da ni ko?" Murmushi yayi ya zauna gefen gado. "Ya za a yi na manta da abunda nake so? Ya Ansar kenan. Da baka manta da ni ba, yaushe rabon da ka zo gidanmu?" Wannan kuma laifin ki ne Zuhura. Kin fi kowa sanin halina, bana son raini. Na ga lamarin ki yana so ya wuce gona da iri. Shine dalilin da yasa na jaye jikina daga gare ki. Ba wai don hakan yana min daɗi ba. Zuhura, ina son ki, bana son abin da zai kawo matsala a tsakanin mu. Farin ciki ya lulluɓe Zuhura kenan. Zarginta ba gaskiya ba ne ba. Kayi haƙuri ya Ansar. Kowanne ɗan adam baya wuce kuskure. Bana gajiyawa da baka haƙuri har kace ka yafe min. Na yafe miki Zuhura na. Nagode ya Ansar. Yau na saka rai zaka zo, wallahi nayi missing naka sosai, ko abincin kirki bana iya ci sai dai na tsakara sama-sama. Shafa gashin kanshi yayi, "Shikenan, kiyi min tanadi mai daɗi, gani nan zuwa insha Allah." Cike da shauƙin so suka yi hugging up, a gaggauce ya shirya. Ya kwashi wayoyin shi da key ɗin mota ya fita. Direct part ɗin Mom ya wuce, a main falo ya tarar da ita. Nadiya da Basma sai gardama suke yi a tsakanin su. Ya zauna kan sofa, yayin da ba su ma san ya shigo falon ba. Tsawa ya daka musu, wacce tayi sanadin dawowa da natsuwar su. "Kai, meye hakan? Kun cika wa mutane kunne." Basma tayi karaf ta fisge iPad ɗin da ke hannun Nadiya. Ta matsa wajen shi. Ta shiga hoton da suke yi wa gardama a kai. "Dan Allah ya Ansar, ka kalli pics ɗin nan ka raba mana gardama." Harara ya zuba mata har da ɗan guntun tsaki. "Ba zan kalla ba, kuma ki tashi daga kaina." A kunyace Basma ta koma wajen zamanta tana ƙunƙuni. Nadiya ta ƙyalƙyale da dariya. Dariyar ƙeta. "Ki ma daina wahalar da kanki da neman wanda zai rama mana gardamar nan. Domin ko mahaukaciya ta dubi waɗannan pics ɗin ya san wannan gashin sai Indian girl, ba dai 'yar Hausawa ba. Da yake 'yar rainin hankali ce ke, zaki ce wai kin santa. Don tsabar ƙwarewa da iya ƙarya har da su cewa ƙawarki ce. Da ƙawarki ce, me yasa baki ɗauki face ɗinta sai kika ɗauki iya gashin kanta?" Tsaki Basma ta ja haɗe da cewa, "So nake sai kin yarda da cewa na santa, ke ma da kike gardama kin santa, sannan zan nuna miki face ɗinta." Kafin ta bata amsa Mom ta shigo falon da sauri. Da sauri Basma ta nufi wajenta. "Mom, don Allah ki kalli pics ɗin nan. Wai Nadiya ta ce wannan gashin ba na Hausa girl ba ne." Mom ta karɓi iPad ɗin ta shiga kallon pics tana dariya. "Basma, ai gaskiya Nadiya ta faɗa. Wannan ba Bahaushiya bace." Nadiya ta ƙara ƙyalƙyalewa da dariya. Ansar ya miƙe tsaye ya ce, "Mom, ni zan fita." "To boy, sai ka dawo, ka gaida su Granny." Dariya ya sa yana sosa ƙeya. "Mom, ya aka yi kika gane can zan tafi?" Annurin fuskar ka ya tabbatar min da haka. Dariya kawai ya ƙara yi, ya sa kai ya fice daga falon. Basma da Nadiya Suka bi shi da kallo suna dariya. Ansar yana fita ya zarce parking lot, ya ja motar shi, ya buɗe, mai gadi ya buɗe mishi gate ya fita. Kamar ranar farko da ya fara ganin ta, ko yau haka ya ganta. Sai dai yau su biyu ne, fuskokin su na lulluɓe da niƙaf. Yanayin tafiyar ta a nutse yasa ya gane ta. Gaba ɗaya hankalin shi ya raja'a da kallon ta, ya shagala sosai har baya so ya daina kallon ta. Hakan yasa ya rage gudun mota ya koma tafiya sannu sannu. Tafiyar ta da shigar da ke jikin ta suna masifar burge shi. Da yake glass ɗin motar shi tinted ne, shi ya hana 'yan matan su gane yana kallon su, har suka ɓace wa ganin shi. Idanun shi na kafe akan hanyar da suka bi. Ya sauke ƙarfaffiyar ajiyar zuciya, ya ja mota a kasalance ya nufi gidan su Zuhura. Horn yayi, Abba Buzu ya buɗe masa gate, yana ganin Ansar ne ya shiga fara'a kamar gonar auduga. Ansar yayi fakin ya fito, ya nufi wajen shi. Barka da zuwa Muhammadu, lafiya kwana biyu muka daina ganin ka, ko kayi tafiya ne? Yauwa Abba, ina gari, ba inda naje. Ayyuka ne suka yi min yawa. Da fatan yau zaka haɗa mana green tea na rannan, na ji daɗin shi sosai. Dariya Abba Buzu ya shiga ƙyaƙyatawa. Daga bisani ya katse dariyar tashi. Kai lallai Muhammadu, in na tashi tafiya Agadez da kai zan tafi, saboda na fahimci kana matuƙar son ataye. Dariya marar sauti Ansar yayi yana sosa ƙeya. Yace ai Abba na gaya maka, inda rai lafiya wata rana kwatsam zaka ganni Agadez. In kuma naje ba zan dawo ba har sai ka bani mata na aura. Ya ƙarasa maganar cikin sigar wasa. Abba Buzu ya ƙara yin dariya. Kai Muhammadu, me zaka yi da buzuwa, kai da kake da 'yar gaye irin 'yata Zuhura? Shima ya bashi amsa cikin raha. Ansar yayi murmushi. Abba zan shiga ciki. In ka haɗa atayen kafin na tafi zan sha to. Muhammadu, a fito lafiya. Allah ya sa Abba, Ansar ya faɗa, haɗe da sa kai ya shige part ɗin Gireni. Da sallama ya ƙarasa shiga falon. Gireni da ke shingiɗe tana kallon Sunna TV ta ɗago haɗe da amsa mishi, ya nemi waje ya zauna. Ya gaida Gireni, suka shiga fira, daga bisani ya fito da waya ya kira Zuhura, ya sanar da ita ya zo. Babu jimawa sai gata ta zo. Ƙamshinta da ya shaƙa yasa yayi saurin ɗagowa ya dube ta. Sanye take da atamfa sufa, ɗinkin riga da siket yayi tight ɗinta sosai. Tight ɗinta sosai. Tayi matuƙar kyau. Ansar yana ƙare mata kallo, ya kau da fuska ya dubi Gireni. Fuskar shi ɗauke da ɓacin rai. Kamannin shi gaba ɗaya suka sauya. Fi sabilillahi Gireni, abunda kuke yi sam ba kwa kyautawa. Kalli shigar da Zuhura take yi, kuma haka take fita wani sa'in ba ko mayafi, amma an rasa wanda zai tsawata mata. Cike da takaici Gireni take kallon shi. Daga bisani ta girgiza kai tace ni asuwa da zan tsawata mata Ansaru? A matsayin ki na wacce take da iko da ita, saboda kina matsayin kaka a wurinta, kinga kenan kina da matsayin da zaki tsawatar mata. Ansaru kenan. Da ace na isa na faɗa a ji, da tuni yayi tasiri a kanta, ta daina wannan shashancin. A wani gefen in kayi la'akari da laifin ba laifinta ba ne. Irin tarbiyyar da uwarta ta bata kenan. Shi yasa a koda yaushe nake la'antar baƙin hali irin na Saude. Ansar ya sauke numfashi ya maida ganin shi wajen Zuhura, wacce ta ja tayi tsaye tana musu kallon mai cike da wulaƙanci. Suna haɗa ido ta ja dogon tsaki ta juya a fusace. Ke Zuhura, zo nan. Ansar ya daka mata birki. Cikin ɗaga murya cak tayi tsaye, sai dai bata da niyyar dawowa. Ki zo nace, zan yi magana da ke. Ya sake bata umarni, a harzuƙe ta juyo. Idan na dawo me zan maka? Ka san ni sarai, bana iya jure wulaƙanci, musamman na ɗa namiji. Ki sani Muddin kika sake kika fita, wallahi zan barki bari na har abada. A tsorace Zuhura ta sauke idanunta akan fuskar shi. Numfashinta na kai komo. Jiki a saɓule ta dawo cikin falon, tayi tsaye tana kallon Ansar. Idanuwanta tab da hawaye, sai mutsu-mutsu take da baki. "Nemi waje ki zauna," Ansar ya faɗa. Fuskar shi a haɗe. Zama tayi, hawayen da take ƙoƙarin dannewa suka silalo akan kuncinta. Gireni ta dube ta ta ja tsaki. "Ba tun yau ba Zuhura nake kuka da irin wannan watsatstsiyar shiga da kuke yi. Ƙara ma Naziya da ke, domin ita tana saka mayafi saɓanin ke da kike fita tsirara da sunan wayewa." Ansar ya karɓe zancen ta hanyar cewa, "Ina wayewa Gireni ga tallar tsiraici?" "Ba ni na faɗa ba Ansaru, haka suke cewa. A duk lokacin da na zaunar da su ina musu nasiha. Wannan ba wayewa ba ne Zuhura. Asali ma duk mai hankali da tunani wanda yake da wadataccen ilimin Islama zai danganta hakan da jahilci, domin wayewa tana samo asali ne da mutumin da yake kare haƙƙin Allah Ta'ala. Ki ji tsoron mahaliccinki Zuhura. Ki dubi kanki, sam baki yi kama da 'ya'yan musulmi ba. Su kansu wanda kuke kwaikwayo da su babu inda addinin su ya yarje musu su yi watsatstsiyar shiga. Gashin attachment ne a kanki, najasa ne Zuhura. Kin ɗauka kin saka wa kanki. Shin a haka kike bautawa ubangijinki? Kalli faratanki zaƙo-zaƙo, kin fente su da jan farce. Ki dubi girman Allah Zuhura, ba don ni ba, ki canza waɗannan mummunan ɗabi'u da kika kwaso, domin rankatakaf zuri'ar Galadima babu mai wannan ɗabi'a sai ke da Naziya." Zuhura ta kasa furta uffam, sai sharar hawaye take yi. Zuciyarta na tuƙuƙi. Tunda take duniya ba'a taɓa ci mata fuska ba irin yau. Burin Gireni ya cika, yau Ansar ya wulaƙanta ta a gabanta. Gireni ta taɓe baki tace, "Ka daina wahalar da yawun bakinka Ansaru, domin waɗannan maganganun naka suna shiga kunnenta ne kamar ana busa zare a kunnen bebe. Tunda tana son ka, ka cigaba da yi mata nasiha. Wataƙila Allah ya sa a dace ta gano tallar tsiraici ba abu mai kyau ba ne." Babban takaicin nashi ma, shi Sa'idun ya zama shanyayyen mijin tace, "Duk lokacin da na yi mishi ƙorafi akan shigar da yaran nan ke yi, sai dai ya dinga kaɗa kai kamar ƙadangare, yana ƙyati kamar zai ɗauki mataki, ba kuma abinda zai iya saboda an riga an gama da shi." Gireni ta ƙarasa maganar tana huci. "Shikenan Gireni, zan yi iya nawa ƙoƙarin na lurar da ita." Ya juya wajen Zuhura da ke shashsheƙar kuka ya ce, "Yi haƙuri Zuhura na, zo muje compound muyi sulhu. Kin san na tsani kukanki." Kamar jira take ta tashi da sauri ya bi bayanta. Gireni ta bi shi da kallon tausayi. Ta san lamarin so ne kawai, ba wai don Ansar ya dace da Zuhura ba, domin ta ko'ina halayyansu ya sha bamban da na juna. Nufin Zuhura ta shige part ɗinsu da gudu. Ansar ya cin mata ya sha gabanta. Yana kallon ta ƙasa-ƙasa. "Yanzu don mun gaya miki gaskiya Zuhura, shine zaki fushi? Ashe gyara kayanka zai zamo sauke mu raba." Ta ɗago cikin hawaye, ranta na suya, ta fara magana. "Ba zai zama ba ya Ansar, amma ka sani ko zaka yi min faɗa ka ja ni privately, ba wai a gaban Gireni ba, domin da kunnenka ka ji yanda take aibata mahaifiyata. Ai dole ta aibanta mahaifiyarki, saboda ita ce baƙar uwa, asarar dangi." A zuciyar Ansar ya faɗi haka. A bayyane kuma sai yayi ƙasa da murya. "I am very sorry baby na, kema kin san Gireni ta tsufa, komai ya fito daga bakinta faɗa kawai take yi, bata ma san bata yi masa birki. Ina son ki Zuhura sosai, shi yasa nake kishin ki. Bana son abin da zai ɓata miki rai har ki zubar min da hawayen ki. Tunda kina son saka ire-iren waɗannan kayan, at last ki dinga ɗaura after dress a kai.
Domin na san ko na ce ki saka hijab. To masu sauraro.